Ko ka san cewa wani na amfani da NIN naka ta hanyar da bai kamata ba, kuma wannan zai iya sa ka cikin babban matsala ba tare da ka sani ba? So a taƙaice, mafiyan mutane ba su san cewa wasu suna amfani da NIN nasu wurin SIM registration, bank registration, a'a, portal registration, ko kuma wayansu irin platform wayanda they are illegal, ana iya amfani da NIN naka a yi wayannan registration ɗin. So idan baka sani ba, kawai baka sani ba, amma wannan abin zai iya sa ka cikin babban matsala. Domin me? Idan aka yi amfani da NIN naka aka yi register SIM card, aka je aka yi scamming ko wani abu haka, kai za a nema. Idan aka amfani da NIN naka aka je aka yi register banki, aka yi scamming wasu, ko kuma aka yi wayansu fraudulent activities, kai za a nema. Idan aka amfani da NIN naka aka yi Yahoo ko wani abu dai wanda yake illegal, kai za a zo a nema, saboda details da ke kan duk wani abu da aka amfani da NIN naka shine details naka. Matuƙar cewa kana da NIN, ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, ka ga ta yaya za ka cire ko kuma ka gane wanda suke amfani da NIN naka suna wayansu registration, ko an yi register SIM card da NIN naka, ko kuma wani registration haka. Amma kamin in shiga kai tsaye cikin bidiyo ɗin, kar ka manta ka yi liking, ka tabbatar ka yi sharing saboda yansu su ma su amfana, saboda za ka iya saving lives ba tare da ka sani ba. Domin me? Mafiyan mutane ba su sani ba, sai dai ka ga an zo an ɗauke mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ka yi sharing wannan bidiyon, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi liking, saboda ka taimaka ma mutane su ma su samu su san hanyoyin da za su bi su kuɓuta daga wannan harkan. So a taƙaice, bari in shiga kai tsaye zuwa ga yanda za ku gane ko ana amfani da NIN naku, sannan kuma yanda za ku kuɓutar da kanku daga faɗawa hannun waƴannan. Mu je kai tsaye.
So kamar yadda kuka sani, har loan ana zuwa ansa da details na mutum, wato za a yi amfani da BVN naka ko kuma NIN naka a ansa loan. Bayan lokacin da za a biya loan ya kai, a zo ana ta damunka da kira. Ban san ko wasu suna noticing wannan ba. Kana zaune ka ga kawai ana ta kiran number ka cewa ka ɗauki loan. So maganar gaskiya, ana iya amfani da NIN naka a ɗauki loan. So da idan mutum na da NIN naka, zai iya samun information naka gabaki ɗaya. NIN naka kaɗai zai iya samun information naka gabaki ɗaya. So wani zai tunanin, ah, ba NIN kawai ke da shi ba. With your NIN za a san date of birth naka, za a san sunanka, garinka, anguwanka, a phone number ka, komai dai da ake so a sani domin a ɗauki loan za a iya sani da NIN naka. Za a iya printing NIN card naka da phone number ka ma. In fact, za a iya printing NIN card naka, but ba wannan ne nake so na nuna muku ba. Abin da nake so na nuna muku shine yanda za ku gane nambobin da suka yi registration da NIN naku. So me za ku yi? Kawai ku je call log naku. Idan kuka shiga call log naku, sai ku yi dialing *996#. Da zaran kun yi dialing *996#, zai fita muku da wasu options guda bakwai. So za ku danna number 4, shine wanda za a ce view NIN status. In ka danna number 4, zai kawo muku nan, sai ku danna number 2, view numbers linked to NIN, sai ku danna. Automatically zai ce muku menene, your details has been sent, kaza kaza kaza. So za ku dan ba su mintuna kaɗan. Sometimes message ɗin na dropping immediately, sometimes may ka ɗauki kamar 30 minutes kamin message ɗin yayi dropping zuwa text message naku. Za a turo muku numbers gabaki ɗaya. Kamar da kuka gani, message ɗin yayi dropping ko. So za a turo muku numbers ɗin gabaki ɗaya wayanda suke linked to NIN naku. Number one method kenan. Yanzu bari mu duba numbers ɗin. Kamar da kuke gani, na tura ga message da suka turo mun nan. Zan cover numbers ɗin saboda tsaro. Ga message da suka turo mun nan, suka ce, "Thank you for choosing MTN. Find below numbers linked to your NIN." So ga shi nan, kamar da kuke gani, number 1 2 3 4 5. So sai ka duba ga baki ɗaya ka gani wayannan numbers naka ne ko ba numbers naka ba ne. Idan har ba numbers naka ba ne, ka san me za ka yi. Wani zai ce bai san me zai ba. So abin da za ka yi kawai, ka yi contacting support. Ka yi contacting support ko kuma ka je NIN office. Ka je NIN office a yi ma removing nasu. But in kana so kamar wannan shirme, kawai ka je, misali ka ga number wanda ba naka ba ne, kamar misali wannan number ba nawa ba ne. Zan iya zuwa MTN office kawai in ce ina son yi welcome back. In na yi welcome back, details ɗina ne ke kai ayi, zan iya yin welcome back, kuma wannan mai number zai kasance bai iya amfani da number nan. Kuma in kai welcome back, number ɗin zai kasance kai ke da SIM card a hannu, komai zai kasance hannunka. Amma kai wannan ka cuta wanda ya yi registration da details naka. So a taƙaice kenan, wannan ne method number one. So kowa ya ƙoƙari ya duba numbers ɗin da suke linked to his NIN to da tsaro. Kamar yadda na gaya muku, za a iya ansan har loan ma za a iya ansa. Shi yasa za ku ga wasu ana turo muku message cewa wani kaza ya ansa loan bai biya ba. Ba mamaki ba shi ya ɗauka ba, wani ne ɗauka a madadin shi, amma shi ma bai san ya aka yi ba. So wannan ne method number one. So method number two da za ka duba suwa suke amfani da NIN naka, me ake yi da shi.
Za ka je Play Store. Idan ka je Play Store ko kuma App Store, depending on wani waya kake amfani da shi, sai ka yi downloading wannan NIMC ɗin nan, NIMC Mobile ID. Ka yi downloading nashi. In ka yi downloading nashi, za ka yi login. Yanzu in ka yi downloading, sai ka yi opening. So NIMC ɗin ba su yadda mutum ya yi screen recording nasu saboda tsaro, but in ka yi downloading nashi, kawai abinda za ka yi, za ka yi opening ne. In ka yi opening NIMC ɗin, za su tambaye ka cewa ka sa NIN naka. In ka sa NIN naka, sai ka je next. Da zaran ka je next, za su tura ma OTP zuwa number ka wanda ka yi register NIN da shi. So sometimes OTP bai zuwa da wuri. Wayansu lokuta OTP zai ɗauki 30 minutes bai shigo ba. Wayansu lokuta ma sai ka ga ya ɗauki 2-3 days ma ba su da network na tura OTP. So idan ka yi requesting OTP ka ga ba su tura ba, to network ne. Za ka yi trying next day ko kuma depending on time naka, za ka yi riƙa retrying. But NIMC mobile app suna da matsalan tura OTP. So a taƙaice kenan. In ka yi login, ka samu ka receiving OTP, ka yi login, abin da za ka yi shine sai ka shiga profile naka. Da zaran ka je profile naka, automatically za ka ga wurin da za a nuna ma details na links, details na NIN naka. So za ka yi dubawa ka gani in akwai wani suspicious abu, sai ka cire ko kuma ka yi reporting. So wannan shine another method. So another thing da ya kamata ce ku sani shine in ka je za ka yi wani registration, ko online registration ko SIM registration, ku daina yadda kuna ba da NIN naku anyhow. Saboda NIN naku, sincerely speaking, wani zai tunanin ba abin da za a iya yi da shi, but with your NIN za a iya yi abubuwan fiye da yadda kake tsammani. Maganan gaskiya. Dan kun ga yanzun nan in mutum na da NIN naka, zai iya printing ID card naka. Yes, ID card naka dai da ka sani, wanda kake gani kai kaɗai ke da ID card ɗin, NIN ID card, plastic ID card, with just your NIN ko kuma phone number naka ma, amma dai ba wannan nake so na koya muku ba, but with your NIN za a yi printing ID card naka. Ya yi printing ID card naka, to kaga komai za a iya yi. Duk wani verification kawai za a sa ID card naka ne. Maganan gaskiya. So ku riƙa yi kuna tsarewa dai, saboda anything can happen. So in this wannan ne first time naka na ganin video namu, ka tabbatar ka yi following, ka yi sharing wasu su ma su amfana, sannan kuma ka mana liking, ka yi commenting in kana da wani question ko kuma kana da wani ƙarin bayani, za ka yi mana commenting. Kar ku manta ku yi dropping comment, ku yi liking, ku yi sharing.